Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako. A mu na yau ta taɓarza tsakanin ɗan Bello ko da kuma 'yan Kwankwasiya ko. Sanin mu ya ɗan Bello wani matashi ne wanda ke aiki ko yake koyarwa a wata firamare a China, wanda yana yin barkwanci, yana wasan barkwanci a da, sai kuma ya samu sabon salo na bankaɗo badakalolin gwamnati da na jiha da ma na Najeriya gaba ɗaya. Duk wani abu da ake na badakala ko kuma rashin adalci ko kuma makaranta da ba a gina ta ba aka ce an gina, yana zuwa ya bankaɗo. To haka ya faru. Shi ɗan Bello ya je, ko ya zo hutu ne, ya je makarantun gwamnatin jihar Kano wanda ake tunanin cewa da an gyare su, irin su Day Science, irin su
Daga cikin makarantun farko da aka buɗe a cikin birnin Kano a Sabon Gari, kuma ta yaye manya-manyan sanannun ɗalibai masu yawa.
Ga admin block da library da kuma ofishin vice principal.
Kwatashi, sai ka ga makaranta kamar an gwaguye ta kamar goruba, kamar an jefa mata nuclear. Makaranta ta ruguje kusan gaba ɗaya, kuma haka a ce ana karatu a cikinta. To wannan abin da ya yi ya sa 'yan Kwankwasiya suka yi wuce a kansa. To amma za mu yi tsokaci kusan guda uku akan wannan maudu'i, za mu kuma ba da shawarwari guda huɗu. Lokaci na farko shine mu jinjina wa ɗan Bello, ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake ba na bankaɗo wayannan abubuwa. Tabbas abin da siyasa take buƙata kenan. So tari su shugabanni wani sa'in makarrabai ba sa iya gaya musu gaskiya. To amma 'yan jarida suna da rawar da za su taka na wajen da ake cewa investigative journalism, a je a binciko wasu abubuwa a tabbatar kaza kaza, kamar yadda ya yi na wannan ɗin da ake cewa da an gama gyara makarantu, ya je bincika, ya je makarantar Day Science, ya je can, ya je can, aka ga makaranta gaba ɗaya ba ta hayyacinta, ko ba gaskiya ba. Sai dai muna ba shi shawara ya zama to cewa akwai wasu matakalolin da yake bankaɗowa, sai ka ga cewa ko kuma sabon da yake sawa a shafunan, sai ga cewa daga baya an zo an bincika an ga ba haka ba ne. Saboda haka ya kamata ya riƙa bincika inda yake samun information, ya zama to cewa ya tabbatar da sahihancin abu kafin ya fesa shi, ko ba gaskiya. Kada ya amfani da shi, kar wani ɗan siyasa ya amfani da shi a kawo masa wani abu shi kuma ya yaɗa, alhali a zo a bincika a ga ba haka ba ne. Wannan kenan. Sai kuma bayan ayyukan da yake, ɗan Bello za ga wani a social media ya ce, "Ah, ɗan Bello kuma a jihar mu fa, ni ma a Kaduna mu ma da Allah a shigo, ni ma a Zamfara a shigo, mu ma a Katsina." Ah, to me yasa shi ɗan Bello ne kawai zai kai? Me yasa ba za ka zama ɗan Bellon Kaduna ba, ka zama ɗan Bellon Zamfara, ka zama ɗan Bellon Katsina? A aiki aiki ne ko kana matashi, kai ma kana da waya, kana ai ba wani aiki ba ne, waya ce kyamara, kai ma ka je kai, amma kai hankali kada gwamnan ku ya cikuikuye ka. To wannan kenan. Muna jinjina ga ɗan Bello. Na biyu, tsokaci na biyu shine kuma mu jinjina ga gwamnan jihar Kano. So tari kamar yadda muka ce, idan aka samu irin wannan 'yan jarida sun je sun bankaɗo wasu abubuwa na jihohi, za a ga wasu gwamnonin harzuka suke. Mun ga abin da ya faru a Sokoto saboda akan wannan yarinya Hamdiya da take zuwa tana bankaɗo matsalolin tsaro na ƙauyuka, suna hira da wayanda 'yan gudun hijira da sauransu. Sai ya zama to shi gwamnan Sokoto, maimakon ya ga cewa taimakon sa ake na zo ya zo ya gyara ya abubuwa, sai ya je ya kama ta, aka kai ta kotu, kwanaki ma har kidnapping ɗinta aka yi da sauransu irin waɗannan makamanci. Kaga dole mu jinjina wa gwamnan jihar Kano. Shi gwamnan jihar Kano da aka zo aka bankaɗo wannan abubuwa, shi tattaki ma da kansa. Na farko bai ma yunƙurin kama ɗan Bello ba ko kai shi kotu, a shi zuwa tattaki da kansa ya je wannan makarantu ya gane wa kansa, kuma ya alƙawari tabbas gashi nan an nushe yana ta rubuce rubuce, ya alƙawari cewa za a gyara. Kaga shi gani yake ɗan Bello taimakon sa yayi. Wannan jinjina ne ga Gwamna Abba Kabir Yusuf, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗora masa. Lokaci na uku, so tari a 'yan kwanakin nan a media za ga cewa ana ta tallata wai gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya cika kashi 85 cikin 100 na alƙawuran da ya ɗauka wa jihar Kano. To wannan mun san dai aikin makarrabai ne, ko ba gaskiya ba? To tsakanin da Allah zai wahala ka tantance shin kashi nawa aka yi. So na farko baka da blueprint ɗin da aka yi, ko kuma abin da aka rubuta, alƙawarin da aka yi kafin a lokacin campaign baka da shi, ko? Kuma da muka da lokacin mako ya karanta wannan abubuwan da aka ce an yi kaza, misali in ka ce gyaran makarantu, ko ka ce an yi kashi 80 ko kashi 90 ko kashi kaza, to shi gyaran makarantun an kusa gamawa kenan ko kuma a daina? Ai abubuwa ne wanda ake ongoing. Mu muna ganin cewa tabbas makarrabai ba duka ba, akwai wanda kawai suna yi ne saboda su samu gindin zama, ko kuma suna tunanin yanzu suna wata ƙaramin matsayi, wataƙila aka samu second tenure, aka samu abin da wataƙila a ƙara musu matsayi ko wani abu. Mu muna ganin su bar gwamna ya aiki. Zancen cewa ya yi kaso kaza kaso kaza, Ba daidai ba ne. Idan kuma suna so tabbas sai an ce kaso kaza ko kaso kaza, sai su kawo external mutane daga waje. Ai mutum yayi jarabawa baya wa kansa maki ko ai ba ka yin jarabawa kuma ka zauna ka ce kai zaka ba kanka maki, ka ce ai kai nan kai a, sai ka kawo mutane daga waje su zo su duba a ga ilimi ina aka same shi, ko ina kuma aka same shi kuma ina aka kai shi, harkar lafiya ina aka same shi, ina aka kai shi, harkar kaza, duk a dudduba a gani sai a ba da maki. Tabbas zaka jinjina wa gwamna yayi ƙoƙari, musamman harkar ilimi. Akwai makarantu da yawa da shi Gwamna Ganduje, shi dan sari ne, filayen makarantun ma shi ya sarar da su, ko akwai makarantu da aka rufe na boarding na yara, akwai kaza da aka rufe, akwai makarantun koyar da sana'o'i da aka rufe, Ganduje ya rufe, shi kuma Gwamna Abba Kabir ya buɗe. Saboda kawai nan gaskiya dole a yaba wa gwamna. To amma zancen a ce wai ai kashi 80 da kaza, lokacin mako yana ganin kamar gurguwar fahimta ce, kusan ma zuga gwamna ake, kusan ya ajiye makamansa ya daina aiki, ko ba gaskiya ba. A bar gwamna ya aiki, a daina makarabai da Allah su daina zuga shi suna cewa yayi kaza yayi kaza, kullum su riƙa masa allura yayi aiki. Kusan aiki ayyukan masu za su taimake shi idan ma sakan tenure din ne ayyukan da ya ai zahiri akwai abin da idan mutane ai ba ma sai an zo an ce musu kashi kaza aka yi ko kashi kaza, idan su ma zai gane musu, idan mutane zai gane musu har su ƙara zaɓar sa ya wuce. Shawarwari guda huɗu. Kusan sanda aka ce a gyara makarantu ko ai kaza sai a ce babu kuɗi, musamman jihar Kano sai a ce ai mutane sun yawa, babu kuɗi, babu kuɗi. To kuma a ɗan ƙaramin tsokaci, binciken tsokacin mako sai muka gano cewa akwai wasu kuɗaɗe da wata hukuma ta gwamnatin tarayya da ake ce mata UBEC, Universal Basic Education ko Commission, ta ware wa jihohi, wanda jihar Kano abin takaici bata samu kuɗaɗenta ba. Wato wannan wace irin hukuma ce? Hukuma ce da ake ce mata UBEC. Ana ga tun lokacin Obasanjo aka kafa ta ne ko bayan Obasanjo ne, shekara 2004 ne ina kafa wannan hukuma. Hukuma ce wacce ake tun da gwamnati ce dole ne a samar wa yara su yi karatu tun daga primary da kuma junior secondary. Saboda haka sai aka ba da wannan hukuma, kuma hukuma na tana da gidauniya. To ita gidauniyar ne abin da take shine sai aka ce to shikenan akwai wani kuɗi da aka ware kowace jiha. Yanzu kuɗin nan a yanzu haka an ƙara shi ya koma wajen 3.5 billion, wato dala naira biliyan 3 da kusan 500 kenan, ko za ka ce ko da ɗigo biyar ko? Amma abin da ake so shine kowace jiha za a bata, ko? Za a bata wannan kuɗi, amma ba za a baki ba sai kin kema kin kawo wannan irin wannan kuɗin. Za ki kawo irin wannan kuɗin kuma ki kawo tsarin abubuwan da za ki yi sai a baki wannan kuɗi. Ko ba gaskiya ba, abin da yake kaman wahala amma dai da sauƙi. Kuɗi ne gashi nan an gwamnati tare za ta baka, amma ba za a baka, misali a ce naira 10 za a baka, amma ba za a baka naira 10 nan ba, kai ma sai ka kawo naira 10, ƙarshe sai a baka naira 20. Ka gani ko? To gwamnatin jihar Kano kusan shekara 3 da suka wuce, shekara 2023, 24, 25, kusan bata karɓi kuɗaɗen ta gaba ɗaya ba. A binciken tsokacin mako sai gano akwai yanzu a daskare kuɗin jihar Kano wanda ake jira ta kawo nata kasan kusan naira biliyan 6. Ko? Ana jira ta kawo ita ma naira biliyan 6 a bata ko naira kusan biliyan ko 12, wato mun shi gwari-gwari, wato miliyan kenan 12,000. Ya kake ganin idan da gwamnatin tarayya jihar Kano za ta ɗauki wannan kuɗin nata ta kai a bata wannan kuɗin gaba ɗaya, ta zo ta a zuba shi a primary, a zuba shi a junior secondary, da kake gani? So da haka muna kira da gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, da Allah a ware kuɗin nan. Ba laifi ba ne ma a ci bashi a je a karɓo kuɗin, ko ba gaskiya ba ne? Gwamnatin jihar Kano ta ba da nata kasan a karɓo wannan kuɗaɗe a zo a yi wa mutane, a gyara wa mutane makarantunsu. Abu na biyu shine, tabbas shi ma hanyar samun kuɗin shiga ne na gyara makarantun nan. Akwai wani abu na psychology, duk abin da ka ce wa mutum fa abu kyauta ne, to a lokacin zai daina ganin kimarsa, darajarsa. Muna da abokai da suke aiki a makarantun nan, za ga yaro saboda ya san ilimin makarantun gwamnati kyauta ne, za ga yaro ya zo kwana, ya zo Monday, ya zo Tuesday, sauran kwanakin ya ƙi zuwa, ya gudu. A tambaye shi na je, ya tafi aikin kanikanci, ya tafi kaza, saboda shi ganin da yake ilimin kyauta ne, shi baya daraja ilimin. So da ba laifi ba ne a kawo da a dawo da abin PTA. Na laifin ka ce ɗalibi ya ba da 1,000? Na yi imanin da yawa ɗaliban nan kusan kashi 70 ko 80 za su iya ba da 1,000 a tam, 3,000 kenan a shekara. Ka je ka duba ka gani, ka je ka duba ga irin wayoyin da suke riƙewa. An taɓa cewa lokacin ko Kwankwaso ne wancan aka ce 700, aka ce ba za a iya biya ba. Da yake ni na da abokai a makarantar na ji sai ga yaro da wayar 50,000, 60,000, dubu kaza, ka gani ko? Kuma a ce wai yaro ba zai iya biya ba, yaron da yake riƙe ko yarinyar da take riƙe wayar 50,000, a ce kuma ita ba za ta iya biya wa kanta ko iyayenta su biya mata 1,000 kuɗin makaranta ba. To kaga dole a sa kuɗin makaranta saboda me? Saboda su kansu ɗaliban su daraja ilimin, su kansu malaman su tsaya su dage da su. Wannan kuɗin da ake samu kuma a yi a riƙa amfani da shi wajen gyara ƙofa, wajen gyara kaza da sauran gyare-gyaren makaranta. Shawara na uku shine kuma maintenance. An kaga bidiyon wannan makarantun za ga kaman gwagwuyar su ake kaman goruba.
Ko ba gaskiya ba, sai ya zama cewa babu gyara, babu maintenance, ƙofa ta balle ba za a gyara ba, wancan ya balle ba za a gyara ba. Kamata a ce a ware wasu kuɗaɗe, kamar yadda muka ce, idan maybe yaran suna ɗan biyan kuɗin makaranta ko iyayensu suna biya, wanda ba zai iya biya ba a je masallacin unguwa ta biya masa ko mai unguwa ya biya, irin wannan da gidauniya ɗin, ko ba haka muke kula da marayu a unguwa ba? To wannan kuɗin da ake samu ya zama ana gyare-gyare, kar ya zama an bar kaza ya balle, ya zama makaranta ta zama kamar inda kasan an yi yaƙi a wajen. Kuma a sama wa makarantun nan masu gadi, kada ya bar makaranta kawai a buɗe ba mai gadi. Kaga sa mai gadi zai riƙa kula ya tabbatar ba a zo wasu ƴan ɓata gari ba su zo sun ɓata. Yanzu an ce wasu makarantun ma an mai da shi wajen shaye-shaye, ko an ce ya zama island, ko kuma ƴan unguwa suna kallo ba mai gadi, kawai ɗan shaye-shaye da yamma kawai sun mai da shi daba, sai su zo su zauna ko da karnukan su, ƴan shaye-shaye da masu karnuka ne, ma ba su da karnuka dai, an mai da makaranta sha abin nan, ajujuwan yara ya zama ajujuwan shaye-shaye. Abu na gaba kuma shine, duk dai ƙarƙashin wannan gyaran, shine dole kuma a tsaya a yi abin nan, a yi gyara ga harkar gwangwan. Akwai mutane da yawa za ka ga misali da asuba ga mutum ya shigo unguwarku da buhu, ko to irin wannan makarantun wasu ana zargin cewa ƴan gwangwan ɗin su suke za su ɓalla ƙofar makaranta, su ɓalla window, su ɓalla kaza, saboda ƙarfe na daraja. Saboda haka dole gwamnatin jihar Kano ta yi wani tsari da za a je gun kamfanin nan masu karɓan ƙarafuna daga hannun ƴan gwangwan ɗin nan, duk abin da mutum ya kawo, ko ƙofa ce ko window ko wani abu, a tabbatar a ina daga ina ya ɗauko. Kada ya zamanto cewa abubuwa na al'umma yara suna ɗauka suna zuwa suna saidawa. A shawara na gaba shine tabbas shawara da huɗu, mutane suna cewa ai gaskiya yaran nan fa suna da yawa, dan bun yawa baya jin mai. To wasu na cewa harkar nan fa dole a shiga da harkar family planning, yawan haifa haifa da ake a jihar Kano yayi yawa, ko ba gaskiya ba? To shi lokacin mako shawara da yake bawa, eh hakan ne. To amma kada ce za a mutane dole, wataƙila a ce su misali idan matar mutum ta yarda a mata family planning, a dan ba da ɗan buhun shinkafa ko ɗan garwan man gyaɗa haka, irin wannan. Shi ma namijin sai dai namiji ya sa lema ko da ba family planning na maza. To dai a zama akwai tsari dai na taƙaice iyali, saboda nauyin wani sa yana wa gwamnati yawa. To kuma shi lokacin mako yana ganin ba ma yawan iyalin ba, akwai kuma masu shigowa. Ka san ita jihar Kano, Allah ya mata albarka, kusan duk wanda rikici ko wani abu ya koro shi, ba ma daga jihar sa, daga jihar kaza, ba sai mun kira jihar ba, daga jihar kaza, duk Kano ake dawowa. So da haka gwamnatin jihar Kano ya kamata duba alƙaluma, tabbatar cewa masu shigo mata ba su zama liability ba, ko ba gaskiya ba? A tabbas gwamnatin jihar Kano ba kamar ƙasa bace da ta ce ai za ta kori mutum ko wani abu. Ita Najeriya an ba kowa dama ya shiga ko ina. To amma akwai tsarurruka da za su yi, kamar gwamnatin Lagos, bai kamata a ce mutum ya shigo yana kwana akan titi ba. Da gwamnatin Lagos ta hana kwana ƙarƙashin gada da kwana a titi. Yanzu kwanaki ai Daurawa ya bincika ya ga akwai yara masu kwana a titi, masu kwana a kasuwanni da sauransu. Ka kamata duk wannan a tattara su a mai da su jihohinsu, da ma masu kawo mana almajirai da sauransu. A tabbatar dai duk mutumin da zai shigo dai bai zama liability ba ga sauran abubuwa. To kuma mutum dama ba ɗan ƙasa ba ne, aka bincika ga mutum dama shigowa ba ɗan ƙasa ba, a haɗa shi da immigration. Kwanaki ko kuwa satin da ya wuce ba 'yan Nijar sun turo mana 'yan Najeriya ba. In ɗan Nijar ne, sai a mai da shi ƙasarsa ko cikin mutuntawa da darajawa. Wataƙila nan gaba idan jihar Kano ta zama ƙasa, sai a yi katanga a tabbatar waye ya shigo, waye ya fita. Kuma abin da za a ƙara lura da shi shine duk unguwannin da ake fama da wannan matsalar rikici na daba da sace-sacen waya da sun za ga unguwanni ne a Allah na tuba masu irin arhar gaske. Wato idan baƙo ya shigo ya ce yana neman inda zai kwana, sai a ce ajiye ka unguwa kaza. To ya kamata a bincika ga wayannan masu sacen wayar da waye, shin baƙi ne ko kuma 'yan gari ne? Ka gani ko? Duk ya kamata duk wannan alƙaluman a ce akwai su, a ga mutane nawa ne suke shigowa, nawa mutane, al'ummar jihar Kano nawa ne suke karuwa ta hanyar haihuwa, da nawa ne suke karuwa kuma ta hanyar ne migration, shigo mana da ake. Shi lokacin mako ya takaita a nan. Mun tattauna akan tataɓurza tsakanin Ɗan Bello mai binciko matsalolin gwamnati da kuma gwamnatin, ko za ka ce gwamnatin Kwankwasiya ta jihar Kano, akan musamman gyaran makarantun jihar Kano. Za mu tsaya a nan sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.